بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan darasi ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da aikata daidai.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da duk abin da ke cikin littafi da.
Amin.
Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifa suna raye ko bayan rasuwarsu.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da zai yarda da su saboda sauke nauyi na kyautata wa mahaifa.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda iyayen ke raye, Allah ya ba su ikon gyara kurakuransu a kansu.
Amin.
Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na nawa? Za mu tashi a kan darasi na 14 insha Allah. Gabanin nan akwai sanarwa da aka ce ina ji Afirka TV sun fara sanya wannan darasi din. Ina zaton ranar Juma'a aka ce daga ƙarfe 8 zuwa 9 na dare ko? Da kuma maimaici ranar Asabar. Ina zaton wannan kuma da rana ne insha Allah ta'ala. Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako.
Amin.
Kuma Allah ya sa darasin zama mai amfani gare mu gaba ɗaya. Darasi na za ta 14 ko? Daidai kan wace fakara? Shafi na 34, ƙarshen fakara ɗin ko? Muna cikin babi na huɗu, rabi'an, wato na huɗu, anwa'ul bir allati yuwassalu biha alwalidan ba'da mautihima kathira. Malam ya ce nau'uka na ayyuka na alkhairi da ake saduwa zuwa ga mahaifa da su bayan rasuwarsu suna da yawan gaske. Akwai nau'i kala-kala na irin ayyukan alkhairi da idan muka yi wa mahaifanmu da suka riga mu gidan gaskiya, insha Allah ta'ala wannan alkhairi zai sadu gare su Sannan mu kuma zai kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko malam ya ce al-istighfar, shine yawan roƙa musu gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun yi magana mai ɗan tsawo a kai sati da ya gabata. Na biyu, addu'a lahuma, shine yi musu addu'a. Mun yi bayani bambancin tsakanin istighfari da kuma addu'a. Istighfari roƙa musu gafara ta Allah ta'ala a wurin da suka kuskure. Addu'a kuma ya shafi dukkan nau'in ayyuka na alkhairi da muke roƙa musu, ko aljanna ko wani abun da ya kama da wannan. Za mu tashi akan fakara ta uku insha Allah ta'ala. Na qala al-musannif rahimahullah, malam Allah ya masa rahama ya ce daga cikin haƙoƙi na iyaye akan mu bayan komawansu zuwa ga Allah, ko ma suna raye a duniya, shine qada'u dayn anhuma, biyan bashi da ke kansu. Idan mutum yana da mahaifi ko mahaifiya, suna raye ko sun rasu, muhimmin al'amari ne mutum ya biya musu bashi. Duk abin da kake da hali ake bin mahaifinka bashi, ko kana aiki a wani gari ko kana kasuwanci a wani wuri, idan ka dawo gida ka bincika ana bin abba bashi, e na me? A na abinci na kaza da kaza da ya saya ko na magani. In kana da hali sai ka biya. Haka mahaifiya ana bin ta bashi, duk kankantan bashin ayi ƙoƙari a ga an biya musu. Wannan yana daga cikin haƙƙi. Idan ku suka rasu, to gaggawan biyan bashin muhimmancinsa ya fi gaggawan yi musu wanka da kai su makabarta. Saboda mai? Saboda biyan bashi din shi yake sauwaka musu hatta kwanciyan kabari. Idan mutum ya rasu ya koma ga Allah, kwanciyan kabari yana tsananin wahala gare shi matuƙar ana bin sa bashi. Shi yasa matsala ta bashi, asalin cin bashi idan akwai larura halal ne a wani hali. Amma idan ka duba hadisai da ke tsoratarwa akan ran mumini ma, mumini ma idan ya ci bashi ya rasu, to abin sai ya riƙa sama kokonto, shin ko wannan abin halal ne? Saboda gashi dai an halartar, amma kuma abin da zai biyo bayan mutum ya ci, to kuma akwai al'amura da yawan gaske. Shi yasa aka kira shi halal ne a halin darura. Idan kwa mutum ya ci, to ya tabbatar da aulawiyya nasa, mafi muhimmancin abin da ya sa a gaba shine yayi zai biya wannan bashin da ake bin sa. Mafhum? Don haka na uku, qada'u dayn anhuma, biyan bashi daga gare su. Li hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu, saboda hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda an. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Tirmizi a littafi na farko, hadisi na 547. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, nafsul mu'min, ran mumina idan aka cire shi, idan mutum ya rasu aka zada ransa a jikinsa, mu'allaqatun bidainihi, ran nan ana ɗaura shi a jikin bashin ne. Za a tamke ran mutum a ɗaure shi kamar yadda ake ɗaura kura. Ba za a bar ransa ya sarara ba, ba zai huta ba, hatta yuqda an, har sai an biya masa wannan bashin. Don haka duk ba fa nafsul muslim ba ko kuma insanun, bal mu'min, ran mumini. Ka duba fa girman magana, ba fa kawai ran ɗan adam aka ce ko ran musulmi ba, a ran mumini na ɗaure da bashi, suna rataye a tamkeke da shi, baya hutawa hatta yuqda an, har sai a lokacin da aka biya masa wannan bashin tukunna zai iya hutawa. Inda an ce musulmi ko an ce ɗan adam sai ka ɗauka da sauƙi. Wannan fa ana magana ne akan mu'mini, wanda hadisin da kansa ya tabbatar da mutum ne mai imani, amma ga halin da yake ciki. Nafsul mu'min mu'allaqatun bid-dayn hatta yuqda an. A wani hadisi da ke cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi, wani sahabi ya rasu, sai ce mu sahabbai, inna sahibakum ma'asurun hatta yuqda an. Wannan dan uwan naku, inna sahibakum, wannan dan uwan naku, ma'asurun, wato ma'asur daga asir ne, wato ya zama fursuna saboda bashin da ake bin sa. Yanzu ya bar duniya, can da ya je ya zama fursuna. Bi ma'ana kamar wani wanda ke gidan yari, an sa shi a gidan yari ya zama fursuna, ba zai fita a wannan fursunancin ba hatta yi an, har sai an biya masa wannan bashin.
Ya rasu, amma da ya je can sai aka mai da shi fursuna. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 3341. Kuma abin da ya ce sahabi ya ce inna sahibakum. Kaga kenan ya zama sahabi dan uwansu, ya nuna sahibantaka da ke tsakaninsu da shi. Wa ma'a zalika manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce halin da zai zauna a ciki kenan. A wani hadisi da yake cikin Sunan na Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi, cewa sahabbansa yake yi: wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law da ala ahadikum dayn, da za kasance ana bin ɗaya daga cikin ku bashi, thumma qutil fi sabilillah, sai yayi shahada a tafarkin Allah, thumma uhuyi, sai aka rayar da shi ya dawo duniya, thumma qutil, aka sake ɗaukar ransa a tafarkin Allah ya shahada, thumma uhuyi, sannan aka sake rayar da shi. Annabi tsira da abinci su tabbata ga cewa la yadkhulul janna hatta yuqda anhu daynuhu. Wallahi ba zai shiga aljanna ba har sai bashin da ake bin sa an biya masa. Ko da zai je ya dawo a tafarkin Allah ya rasu, amma dalilin wannan bashi din ya ce wallahi ba zai shiga ba. Hadithin ya cikin Sunan Nisa'i rahmatullahi a littafin sa na hadithi na 4367, ya ce ba zai shiga aljanna ba har sai an biya wannan bashi. Ba fa kawai kwanta ya rasu ba, ba nama ya ce Yahuda ya rasu ba, a tafarkin Allah ya rasu, ya rasu ɗaya ya dawo, ya ƙara rasuwa na biyu ya dawo, amma duk da haka annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashi. Akwai ran da an kawo wani sahabi rasuwa ya za a masa sallah, aka kwantar da gansa, manzon Allah ya zo zai yi sallah, sai juya ya ce ana bin sa bashi, aka ce na'am, me ake bin sa? Ya ce dinar guda biyu. Sabai suka gaya masa, annabi ya ce to ba zan iya masa sallah ba. Har san da Abu Qatada radiyallahu an ya zo ya biya wannan dinar guda biyu a gaya manzon Allah, sai ya ce to mu je a mar sallah. To a yanzu ba wanda suke cin bashi ba sa ma ci da niyyar za su biya. Wannan shine hatsarin. Mutum a ran da yake karɓan ma bai gaya wa kansa zai biya. Akwai wanda saboda tsabar son cin bashi yana da kuɗin sa ba zai karɓa sai ya je ya ci bashi. Kuma yanzu akwai wanda sun koyi bashi don kada ka gaya musu damuwarka, sai mutum ya tambayi bashi ya ci dan me, don kaga duk wanda ke cin bashi ba za ka zo ka tunkare shi da matsala ba. To yayi wannan ne a matsayin strategy kada a tambaye shi wani abu. Bashi idan ka duba shari'a bata haramtar ba. Idan muka duba mafi tsawon aya a Qur'ani, aya kan bashi take magana. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Wani sura kenan? Baqara, aya ta nawa? 282. Jazakumullahu khairan. Kaga akan bashi take magana da sharuɗan bashi da yadda ake rubuta bashi da yadda ake samun shaida akan bashi. Kula ga wannan asali in ka duba shari'a bata ce haramun ba, amma yadda aka tabaibaye matsalar bashi, aka nuna irin hukuncin da ke kan mutum ransa ba zai huta ba, sallah mafiyayin halitta ya ƙi masa, kamar yadda ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad rahmatullahi alai da makamantansu. Wannan sai bayyana mana a rayuwa cin bashi in kana da buƙata ya zama shine na ƙarshe. Kana da bukatan kuɗi, eh, baka da aiki, eh, ko aikin kwadago ka je ka yi, ka nemi halallinka ka biya wa kanka buƙata. Na biyu, idan wannan bai ba, kana da wata yar kadara da ka mallaka, eh, ko da wayar hannunka ne, ka haƙura da ita, ka sai da wayar ka biya bukatanka. Abin da kai don bin dokar Allah, Allah zai tausaya maka a baya. Allah zai yi jinƙai zuwa gare ka. So da ka dage ka yi wannan. Amma kar ya zama wai ɗabi'ar mu ne duk ƙanƙantar matsala sai mun ci bashi. Duk ƙanƙanta sai mutum ya ce sai ya ci bashi. Wani fa holiday zai tafi hutu, amma sai ya ci bashi ya je holiday. Waye tilasta ka zuwa holiday? Wani birthday party na ɗansa zai yi, amma wai zai ci bashi ya birthday party, wai murnar haihuwar ɗansa. Da Allah ji sa kai a wahala. Matsala ta bashi, ina ba wa 'yan uwana da kaina nasiha mu riga kaffa kaffa da ita, don ba mu san yaushe ne ajalinmu zai zo ba. Idan tilasta tilasta sai mun ci bashi, to mu iya ƙoƙari duk damar da muka samu da gaggawa mu biya ta.
Duk damar da aka samu, gaggawa ya zama priority ka shine biyan wannan bashi da ake bin ka. Al'amarin mutane da suka yi bashi sakainar kashi, su ci bashi ba sa biya, yana ba da tsoro. Kuma abin takaici, wannan bai takaita a wurin 'yan duniya ba, lokaci hatta ustazai da masu karanta addini suna da wannan ɗabi'a. Mutum ya karɓi bashi ya ci, amma ba zai ƙara magana a kai ba, ba zai sake magana ba. In ta kama shekara 10 ne ko 20, matuƙar ba a tambaye shi ba zai bayar ba. Mutane sukan mamanta, sukan ɗauki bashi kamar ganima ne. To kun ga dai sakamakonsa. Shi yasa idan kana da mahaifa suka rasu, abin da za ka yi na gaggawa shine a bincika bashin da ake bin su. Da Allah, ana bin baba bashi ne, ana bin inna bashi ne, ana bin hajiya bashi ne, ana bin baba bashi ne, ana bin malam bashi ne, ana bin alhaji bashi ne, gwargwadon sun da ake fara da gaggawa a ga an biya wannan bashin. Saboda me? Saboda biyan bashin ya fi muhimmanci ga ransa da ya fita a jikinsa ko ranta da ya fita a jikinta fiye da yi musu sallah ɗin. Tun da kaga bashin ya hana fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya wasu sahabbai sallah. To da aka biyan bashi din ya zama shine aulawiyya. Wannan kuma ba sai iyaye ba, ko aboki ne ya rasu ko wani dan uwa da ya rasu, ayi wannan da gaggawa. Ko kwanan nan akwai wanda ya rasu, ɗaya daga cikin wanda ake harkokin addini da shi daga cikin shugabanni. Ina jin ya rasu, da aka kira abin nan tambaya na farko wanda ya kira ya mun magana, na ce masa to Allah ya gafarta ya cika, gabanin mu yi tunanin masalla da gaggawa, na san lokaci kaza akwai kaza da kaza da ke hannunsa. Ya ce eh haka ne fa. Na ce to ai wannan shine yanzu aulawiyya. Ni shawari na, tunda haƙoƙi ne na al'umma kuma ga guduma da ina ba da shawara shine a yafe wannan haƙƙin. Sai aka yi mitin daga aka ce duk yawan haƙƙin an yafe. To wannan ya fi muhimmanci akan yi sallah a daidai lokacin, saboda yin sallan ba zai sa a kunce wannan ran nasa daga tabaibayi ko kuma daga fursunancin da aka sashi a ciki ba, amma biyan bashi zai kuɓuta. Ai yin sallah dai an wajabta ta a matsayin fardu kifaya ne gare mu, amma Allah zai iya mutum rahama ko da ku ba a yi sallan ba. Wani ai konewa yake yi, ba a ma samun gawa, amma dalilin wannan ba zai hana Allah ta'ala ya masa rahama ba. Ƙone wanda ya ma ya shiga da cikin alamatu husnul khatima, alamomin kyakkyawan ƙarshe. Mafu tayyib. Don haka ina nasiha ga yan mata, mu yi a hankali da al'amarin bashi, mu yi a hankali. Wancan sahabin da Abu Kata da ya biya, manzo Allah yake cewa al'ana baradat jilduhu lahu. Annabi ya ce yanzu yana biya masa dinar biyun nan sai fatarsa ta yi sanyi gare shi, amma da ta yi zafi, yanzu ana biyan bashin sai fatarsa ta yi sanyi gare shi. Kaga kenan bashin yana iya sa mutum ya rasu har jikin fatarsa ta riƙa konewa tana zafi. Wannan dinar biyun fa a naira a yanzu ina zaton bai wuce naira 250,000 ba. A naira bai wuce naira 250,000 ba. A riyal bai wuce riyal 2,000 ba. Amma ga abin da ya kawo. Allah ta'ala ya ba wa kowa mafita ba sai an ci bashi ba. Allah ya ba wa kowa mafita ba sai an ci bashi ba. Kuma sunna ta karantar da mu ana iya yin addu'a ma don neman kariya daga bashi. Ga hadithin Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'asam wal maghram. Hadithin ya Muslim ko hadithi na 589. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yana addu'a, ya Allah ina neman tsarinka daga zunubi da kuma bashi. Ya Allah ka kare ni daga yin zunubi, Allah ka kare ni daga cin bashi. Kaga annabi da kansa yakan yi addu'a Allah ya kare shi daga bashi. So wannan addu'a tana da muhimmanci. Duk matsala da ta tunkare mu, mu roki Allah ya ba mu hanyar warware ta ba sai mun kai ga bashi ba. Hanyoyin Allah suna da yawa. Wata hanyar ba ka tsammani sai Allah ya buɗe maka ita. Me dalili? Saboda duk wanda ya takawa Allah ta'ala yana bashi me? Yana bashi mafita. Allah ta'ala ya ba mu mafita gaba ɗaya.
Amin.
Wali hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Sannan da hadisin Abdullahi bin Umar Allah ya kara masa yadda, wanda yake riwaya ne na Muslim, hadisi na 1886, cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, yughfaru lishahid kullu shay'in illa ad-dayn. Ana gafartawa wanda ya mutuwar shahada kowane abu da yake kansa amma banda bashi. Shahidi ana iya gafarta masa komai, amma annabi ya ce illa dayn, sai dai banda bashi.
Wannan ke ƙara nuna mana girman bashi. Mutum zai rasu, a wurin Allah ya yi kuskure da ido, a yafe masa. Shahidi ya rasu, ya yi kuskure da kunnensa, Allah ya yafe. Ya yi kuskure da bakinsa, Allah ya yafe. Ya yi kuskure wajen wani abin da ya ci, Allah ya yafe. Abin da ya sha, Allah ya yafe. Amma bashin wane da ya karɓa kuma, to nan Allah ba zai yafe masa ba. Saboda girman bashi. Mu dage da addu'a a kowace matsala muka shiga, Allah ya ba mu mafitan da za mu magance, ba sai mun ci bashi ba. Kuma waɗanda dole ta kama a cikin mu ci bashi, mu ji tsoron Allah da gaggawa mu mayar. Kuma gabannin ka cika tabbatar cewa cin bashin ne na ƙarshe. Ya fi sauƙi mutum ya cire gadon da ke ɗakinsa yake kwanciya a kai, ya sayar ya biya buƙatarsa, in wannan zai biya buƙatar da ya ci bashi. Ya fi sauƙi mutum ya sai da mashin ɗinsa ya riƙa hawa a caɓa ya biya wa kansa buƙata da ya ci bashi. Mutum yana da gida mai kyau, yana da ɗan motar hawa, iya da ɗan wani kaza da kaza, iya da noma, amma duk da aka ya mace duk wani kuɗi sai dai je ci bashi. Wani lokaci a babin ma abu ne da yake kawai halal ne a rayuwar ma, ba wajibi ba ne, kawai abu ne kawai na maslaha rayuwa, mutum sai je ci bashi. Allah ta'ala ya ba mu mafita a rayuwa. Na'am. Matsala ta huɗu, qala al-mu'allifu rahimahullah, malam Allah ya masa rahama ya ce, na daga cikin haƙƙin iyaye bayan rasuwa akan ɗa shine qada'un nuzur anhuma, shine warware ko biyan bakance da ke kansu. Mun san bakance ko? Bakance shine ibadar da ke da alaka da mutum ya ce idan Allah ya masa kaza to shi zai yi kaza, in Allah ya bani kaza zan yi kaza. Gabanin mutum ya yi bakance ba wajibi ba ne a kansa, amma idan ya riga ya yi, Allah ya bashi kuma ya zama wajibi a kansa. Mafhum? Tayyib. Sai da in bakancen na haramun ne, to a nan ko ba a cika tashi. Mutum ya ce zai jaraba, in ya ci jaraba zai sha giya, to gaga ai bakance bai yi ba. To a ka'ida sai dai a yi bakance cikin abun da yake na menene? Na halal ne. Kuma idan mutum ya roƙi Allah, ko da bai ci jarabawan da ya rubuta ba, yayi ne dan WAEC ko NECO, kuma bai ci WAEC ɗin ko NECO ba, iya da muhimmanci ya cika wannan bakancan. Don Allah ta'ala yakan hana ka wani abu kuma ya baka wani abun da ya fi shi muhimmanci. Wannan iya faruwa sau da yawa a rayuwa. Inda ka san abin da ya sa Allah ya hana ka wasu ni'imomi a duniya da kuma wasu da ya baka, da tuntunin kayi godiya gare shi. Mafhum? Tayyib. Daga cikin bakance ka nadhir siyam, kaman yin bakancen azumi, wanda an samu Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu da matarsa na Fatima radiyallahu anha sun taɓa yin bakance na azumi. Kuma waɗanda suke cika bakance, Ƙur'ani ya yaba su a Ƙur'ani, kamar min babin misal: yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wani sura kenan? Isa Abdullah.
Aya ta 7 zuwa ta 9.
Suratul Insan, aya ta 7 zuwa ta 9. Zadakallahu ilman wa imanan. Haka ne, Suratul Insan ne, kuma aya ta 7 ne da ta 8 da kuma ta 9. Allah ya kara maka ilimin Qur'ani mai amfani. Wal hajji aw al umra, haka kuma aikin hajji da umra, in sun yi bakancan wannan sai a je a musu. In ma ba su yi ba, to yin na nafila ma iya da muhimmanci a je a musu. Duk time da ka samu dama sai ka je ka yi mahaifinka ko mahaifi aikin hajji ko umra, iya da matuƙar muhimmanci. Kuma in yana da akwai dama din, ka fara fifita nasu akan naka, don kai kana raye kana ci gaba da sauran ayyuka na alkhairi, su kuma sun koma zuwa ga Allah, ba su da ikon da za su yi. Abin da kai ka musu shine babban abin da za su ci riba. Kuma yadda ka mu'amalance su, idan kai ma ka bar baya, haka bayan naka zai kyautata maka insha Allah ta'ala. Ai aljaza'u min jinsil amal ne. Yadda kai wa magabata mafiya yawa, haka kai ma ake maka. Mafhum? Tayyib. Wa ghairi dhalika mimma tadkhuluhu an-niyaba, da koma bayan azumi da haji da umra, Kai, duk wani aiki da ake iya wakilci, ka yi deputizing wani, ka yi a matsayin wani, to duk abin da kasan iyayenka ke buƙata ko ake bin su bashi, ka je ka yi shi. Ba sai wannan azumi kawai da haji da umra ba, duk wani abin da wakilci ya halatta, to idan iyayenka sun rasu da bakancansa ko sun rasu da kwaɗayin su yi shi, to kai da Allah ta'ala ya rayar da kai, sai ka dage ka yi wannan ibada ɗin a matsayinsu. Insha Allah ta'ala za ka gamu da alherin duniya da alherin lahira. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Khamisan, na biyar, qala al-muallif rahimahullah, malam Allah ya masa rahama ya ce qada'ul kaffarat anhuma, warware kafarori daga gare su. Uwa da uba ka musu ka warware duk wani kafara da ke kansu ko ka biya musu kafara da ake bin su. Shi ma wannan iya daga cikin haƙoƙinsu a kanmu, musamman idan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ka kaffaratil yamin, kaman kafarar rantsuwa. Akwai kafarar rantsuwa, yayi ake yin ta?
Azumi kwana 3 yani.
Ko ciyar da mutane 10, ko tufatar da 10, ko azumi nawa? Azumi kwana 3. Wa zai iya bani aya akan kafaran rantsuwa?
La yu'akhidhukum Allahu
La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Zuwa ƙarshe. Wani sura kenan? Ma'ida. Aya ta nawa?
89.
Aya ta 89. Lallai malam yanzu a gaishe ka. Kaga na sami mai suna na anan. Kai ma sai ka je ka sa ɗanka Isa ne. Eh, sai ka je ka sa ɗanka Isa. Ai da ba ka yi wa Annabi Isa mai suna ba ko? Idan ni dai ban kai kamun ba, za ka yi Annabi Isa ko? Na so kaman kafarar rantsuwa ana yin ta da ciyar da mutane 10 ko tufatar da su ko kuma yin azumi guda nawa? Salasata ayyam. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Allah ya ce ku riƙa kiyaye rantsuwar ku. Kar ya zama duk magana ka ce wallahi tallahi, wallahi tallahi. Wannan yana da hatsari, ya zama mun mai da sunan Allah abun wasa. Duk wata magana ka ce wallahi tallahi, wallahi tallahi. Ran nan wani mutum ya yi magana akan wani abokinsa, suna magana a waya, sai yake gaya mar, sai abin ya ban tsoro. Sai ya ce masa ga, sai ce masa wallahi tallahi, sai ce mun dakatawa ne, ni ban muna magana kace mun wallahi tallahi, to na san ƙarya kake. Don Allah, akwai bala'in da ya kai wannan? Babu bala'in da ya kai wannan. Sunan Allah babba ne, duk inda ka jefa shi to idan magana ta kare akai. In dai ka ce wallahi tallahi, to magana ta kare akai. Duk wanda kai ke da imani, in ka zo gaban sa ka ce wallahi tallahi, kuma ya san girman Allah, to in cutarsa kake so kai razu akan ƙarya, za ka iya cutarsa, don ba dalilin da zai sa kuma ya maka musu. Saboda duk wanda kace masa wallahi ko tallahi ko billahi, bai magana ta gane, saboda ka kai kololuwa na tabbatar da abin da ka faɗa haka ne. So da haka mu kiyaye kar mu riƙa jefa sunan Allah dan wasa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa kafarati qatl al khata, da kuma kafara ta kisan kuskure. Idan wani ya kashe mutum a kuskure, shi ma akwai kafara da ke kai. Wa zai iya bani aya akan wannan a Qur'ani?
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Wani sura kenan? Nisa. Aya ta nawa?
92.
Aya ta 92. Zadakum wallahu ilman wa imani. Wa gairi zalika, da koma bayan wannan, shine kisan kuskure ana masa kafara shi ma ko?
Lidukhuli hadhihi alwajibat fi qawlihi fi hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Saboda duk waɗannan abubuwa sun shiga cikin wajibai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Wa fihi, daga ciki ya ce, anna mura'atan, lalle wata mace, nazarat, ta yi bakance, an ta suma shahara, da za ta yi azumi na wata guda. Falam ta sum hatta matat, ba ta samu ikon yin wannan azumi ba har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarta, ba ta samu ikon yi ba. Wannan hadithi iya Bukhari, hadithi na 1953. Na faja'at qarabatullah, sai wata makusanciya gare ta ta zo bayan ta rasu, imma ukhtuha, ko ya zama yar uwarta ne shaqiqiya ko li abi ko li ummi, aw ibnatuha, ko kuma yarta ce. Wata mace dai ta zo, amma alakar na nuna ko ta zama yar uwa ta jini ko kuma yar cikinta, ko wacce ke amsa sunan ya ce. Ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo zuwa ga Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi. Fa zakarat dhalika la, sai ta ambaci wannan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce manzon Allah, ga yar uwata ta rasu, ta yi bakancin za ta yi azumin wata guda, ba da samu ikon yi ba, ta rasu. Shin zan iya biya mata? Fiyayyen halitta tsira da mace saboda gare sai amsa mata tambayar da kuma tambaya. Saboda iya cikin balaga wani lokaci idan ka yi tambaya sai a tambaye ka, a cikin tambayar da aka maka sai amsar ta fito. Wannan lokaci iya magana ne, kai da kanka ka amsa wa kanka. Saboda lokaci in an gwama al'amura sun fi fitowa fili. Sai ce, a ra'aitiki law kanat alaiha dayn kunti taqdiyannahu? Shin yanzu kaddar a kanta akwai bashi da ake binta kamar na kuɗi, idan ta rasu shin za ki iya biya mata? Qalat na'am, sai ce zan biya mana. In ana binta bashin kuɗi, wata makwabciyarta ko wata na bin bashi, ai zan iya biya. Kala, sai ya ce, fadainullahi a haƙƙu ayyuka ba. In kwa za ki biya mata, to ai bashin Allah ya fi bashin ɗan adam muhimmanci. Wannan azumi bashin Allah ne, wancan kuma kuɗi kuma bashin ɗan adam ne. To ai ga mai hankali haƙƙin Allah ya fi nauyi akan haƙƙin mutum. Ai haƙƙin mutum ɗin ma kana jin tsoron taɓawa ne saboda tsoron Allah. Ai da da ba imani da Allah lokacin jahiliya, ai mun ga yadda ake yi. Might was always right. Duk wanda ke da ƙarfi ai baya kuskure, kawai duk abin da ya daidai ne. Iya ƙarfinka iya halascinka a lokacin. Amma waɗanda suka yi wancan zamani suka murkusa kowa, irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, da suka shigo musulunci kuma sun fi kowa tsoron taba haƙƙin ɗan adam, ba sa iya yi. Ana yaba Umar da cewa kana waqafan inda kitabillah. Duk zafin ran Umar da tsananinsa, kana jan aya shikenan sai ga yayi shiru, yayi lumlum, jikinsa yayi sanyi. Saboda me? Saboda ba iya ƙetare aya. Duk abin da in ka ja aya to ka gama da shi. Amma da a jahiliya ka je ka karanta tarihi ka ga abin mamaki. So ai shi haƙƙin ɗan adam ma ana kiyayewa ne don me? Don haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Fa kullu duyun lillahi ta'ala wajiba. Dukkan wasu bashishshuka da ake bin mutum don Allah to wajibai ne a biya su. Minal kaffara, kaman kaffara da ake bin mutum wajibi ne a biya masa, ‘yan uwansa wajibi su biya. Mafhum?
Na'am.
Wan nuzur, da kuma bakance kala-kala wajibi sa biya. Wa fardil hajji wal umra, da farillan hajji da umra duka sai a biya. Kuma wannan ba ma sai na farilla ba, ha na nafila yana cikin ayyuka da suke saduwa zuwa ga iyaye, shine yin hajji da umra on their behalf. A riƙa yin hajji da umra don su iya cikin muhimman al'amura da ke saduwa zuwa gare su. Wannan wasan da azumi tadkhulu fi qawlihi ta'ala, fi qawlihi alaihi salatu wassalam. Wannan na shiga cikin magana da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi cewa fadainullahi ahaqqu an yuqda, cewa bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Duk inda mutum ya rasu a kansa akwai bashin Allah, To mu ba wa biyan bashin Allah ta'ala muhimmanci, duk da Allah mai rahama ne, amma ya ba mu ikon yi to sai mu yi. Mafhum? Tayyib. Sadisan, na shida, tanfidhu wasiyatihima in kana lahuma wasiyya. Wajibi ne a biya musu wasiya idan har sun rasu sun bar wasiya, wato tanfid, a aiwatar da wasiyarsu, a zartar da wasiyar da suka bari in har sun rasu sun bar wasiya. Wasiya tana da muhimmanci. Wasu malamai suka ɗauke ta sunna ne, da yawa kuma sun ɗauke ta a matsayin wajibi. Shine kada mutum ya rayu yana da abun da yake so a zartar bayan rasuwarsa da bai wasiya ba. Dukkan magabatanmu daga sahabbai, tabi'ai zuwa manya-manyan malaman duniya, mafiya yawa da suka rasu ka samu akwai wata wasiya da aka fito da ita, sun rubuta wani suna bin sa kaza, wani iya kaza, wasiyarsa ta kaza, takardunsa duka na labirarinsa ayi kaza da su. Musamman kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi, lokacin da ya wasiyarsa ya ce takardunsa duka na labirarinsa ya ba da su zuwa ga Aljami'atul Islamiyya bil Madinatin Nabawiyya, cewa akai takardun duka University of Madina. Suna nan yanzu a labirarin ka shiga. Lokacin da nake can dai nake aiki, na san akwai ɓangaren labirarin da duka takardun Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ne rahmatullahi alaihi. An ɗauke su an kai su can gaba ɗaya saboda wasiyar da yake nan cewa waɗannan takardun a kai su jami'a ta musulunci a ajiye. A cikin wasiyarsa ya yi bayani kabari wani iri za a masa. Ya yi wasiyar a masa kabari lahadu. Ya yi wasiya ce abin da shi a tsohuwar makabarta ba sabuwar makabarta ba misali. Ya yi wasiya da cewa idan akwai 'ya'yansa da ba su cikin garin da ya rasu, kada a gaya musu rasuwarsa har sai bayan an binne shi, saboda kada su tsananta cewa sai an jira su sun zo sun masalla, wannan ya kawo saba wa sunna na jinkiri da ba a so. Akwai abokinsa da yake tare da shi, ce in ya rasu ya masa wanka, sannan shi abokin ya zaɓi wa zai taimaka masa a wajen yi masa wanka. So duk waɗannan iya daga cikin muhimman wasu yi wa zai maka sallah, duk ana iya rubuta in na rasuwa ne sallah, in babu shi ne, in babu shi ne, min babin misali. Irin wanda yana faruwa lokaci wani ya kira ka a wani gari ya ce ga wane ya rasu ya yi wasiya ya ce kai kamar sallah, in ba kai ba wane ko wane masa, in ba shi ba kai kamar sallah. Wannan ya sha faruwa gare ni. So yana cikin wasiya da in ba kai ba laifi ba ne, amma in ka yi kuma daidai ne. Amma dai muhimmin abu a wasiya ka ba da ƙarfi akan abu na wajibi. Shine misali wasu haƙoƙin da ke kanka na Allah da na mutane da kake so a biya. Daga cikin wasiya da mutum yake iya bari, zai iya cewa ɓangare kaza na dukiyarsa a sa ya zama sadakatun jariya. Wannan ana iya yanke adadi, ko ya ce kamar kashi 1 cikin 5 ko kashi 1 cikin 6 ko kashi 1 cikin 10 abin da ya bari. Don in ba kai sa'a ba, wasu magadan ma ba su tunawa da kai. In aka yi rashin sa'a, wani ya suka kara su kenan sun manta da kai. To babu laifi a wasiyar ka bar wani adadin abin da kake so, ko da dai za su tuna da kai, kai kuma ga abin da ka bar wa kanka: kashi 1 cikin 10, kashi 1 cikin 20, kashi 1 cikin 5, kashi 1 cikin 30, kashi 1 cikin 4, duk adadin da ka ga dama da ga ya cancanta. Kuma wannan din ba a so ya wuce 1 over 3, saboda hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Duka wasiyar da za ka yi kar ya wuce 1 over 3. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shine tanfidhu wasiyatihima in kana lahuma wasiyya, zartar da wasiyarsu in har suna da wasiyya ne. Wa thuluth fa aqal, wasiyar kar ta wuce kashi 1 cikin 3 ko ma ƙasa da haka, saboda Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an da yawan nan wasiya fi Allah ce a thuluth wa thuluth kafir. To akan wannan malamai suke da fahimtar duk yawan wasiya kar ta wuce abin da ka bari na kashi 1 cikin 3. Allah ya kaddara ka bar naira miliyan 3, to wasiyar kar ya wuce naira miliyan 1, min babin misal kenan ko?
Na'am.
Wa infadul wasiya wajibun, zartar da wasiya da bata saba wa Qur'ani da sunna ba wajibi ne. Duk wanda ya rasu ya rubuta wasiya, to mu yi respecting wasiyarsa, mu tabbatar mun yi aiki da ita, matuƙar wasiyar bata saba wa Allah da kuma sunnar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Wal isra bit tanfiz, Gaggawan implementing wasiya, gaggawan aiki da wasiya, shi ma imma wajibun, ko ya zama wajibi, au mustahabbun, ko ya zama mustahabbi ne. Gaggawan aiki da wasiyar ko wajibi ko mustahabbi shine da gaggawa a zartar da ita, ba a ɗaukar lokaci mai tsawo. To yanzu akwai wasiya ma ta Allah ce amma ana wasa da ita, shine rabon gado. Babu dalili na shari'a na jinkiri, sai a bar gado, wanda za su yi gadon har su rasu su bar baya, wani ma ya rasu baya da kowa a baya, ba a raba ba. Gado sai shekara shekara 20 30 ba a raba ba, sai daga baya zo ya zama rikici gaba ɗaya a rasa da za a yi da shi. So rubuta wasiya musamman idan ajali ya kusa yana da muhimmanci. Kuma shi yasa akan ji tausayin mutuwar da mutum bai samu ikon yin wasiya a cikinta ba. Shine mautul fuju'a, babu tsammani kwata-kwata sai mutum ya rasu, bai samu ko da minti ɗaya ko na biyu da zai wasiya ba. To mautul fuju'a shine tashin hankali, bai samu dama kowace irin wasiya ya yi ba. To wasiya ka'ida kuma kana da wasiya ka rubuta ta ka ajiye ta a wani wuri da yake amintacce, ko ɗakinka ko ka ba wani wanda ka aminta da shi, kuma na kusa da kai sani wasiya tana hannun wani. Kuma daga lokaci zuwa lokaci za a ci gaba da updating wasiya, a ci gaba da jaddada ta. Wani kana bin sa bashi, idan ya biya ka wajibi ne ka zo ka cire sunansa cewa ya biya, kar ka bari kuma a zo a samu saɓani bayan ka rasu. Wanda kake yake bin ka bashi ka biya shi, sai a zo a rubuta na biya shi. Kada a yi samu mara imani ka rasu a ji a ƙara biya ya ƙara karɓan kuɗin ya yi double. Saboda wani lokaci ɗan adam baka da tabbas a kansa. Tsoron Allah ɗin ya yi karanci tsakanin al'umma, wanda za su kwatanta abu baka raye yadda ya dace yan kaɗan ne. So shi yasa lokacin mutuwa ko mutum ya ga ajali ya kusa ko wani abu yana da kyau lokaci idan ajali ya kusa akwai alamu, akwai cututtuka da kamar suna gaya mutum to ka shirya ne. Dan a cikinsu za a ga wanda suke rayuwa ba su wuce kashi 1 ko 2 ko 3 cikin 100 ba. Akwai cututtuka da daga mutum sun kama shi sai a ce to lokaci ake jira. Akwai irin ciwo da mutum zai ji a ce wuyan mutum ya karye ko kaza, wasu al'amura ko kaza ya shafi brain ɗinsa, ko hemorrhage mai tsanani ko kaza. Irin wannan abubuwan suna da yawan gaske. So duk wani abin da aka ga alama to wasiya na da muhimmanci. Shine kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiya lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan ala al muttaqin. Wannan sura kenan.
Bakara.
Bakara aya ta nawa?
180.
Na'am.
180.
180. Ustazu kana ƙoƙari sosai, malam Isa, Allah ya maka albarka.
Amin.
To yanzu ba za ku zama irinsa ba? Eh? Ba za ku zama ba? Eh? A ba ku shawara. Kai ka ji wani shawara ko ya ba shawara. A yana ustazu mugun wayo kake.
Na yi trying na ga.
Ka yi trying ka gagara.
Na haddace Qur'ani for about 15 years, amma dai
Ya ce ya haddace Qur'ani shekara 15, amma wannan dai kan yana ba shi wahala. Eh?
Gaskiya.
Wani kuma ya ce baiwa ne ko? Baiwa ne?
Gaskiya akwai baiwa ma.
Eh?
Akwai baiwa.
To zan dage ni ma na koya insha Allah. Baiwa. Eh? Amin, amin. Fa in kanat wajiba, fa in kanat fi wajibin fal isra fi ibra'i dhimma. Idan wasiyar da mutum ya ababin wajibi ta fada, to gaggawan wanzar da ita yana daga cikin kuɓutar da wajibi da ke kan al'umma. Mafhum? Wa in kana fi tatawwu'in, idan a cikin tatawwu'i ne nafila, fal isra fil ajri lahuma, to shi ma akwai gaggawa wajen yin wannan a samu lada. Wa yanbaghi an tunfada qabla dukhul, ana wanzar da wasiya tun ba abin da mutum ba. Ana wanzar da wasiya. Shi yasa rasuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam an ɗauki lokaci, duk da ya karantar da sahabbai gaggawan kai mutum makabarta ko binne shi, wa ma'a zalika an ɗauki lokaci a rayu. Saboda me? Saboda wasiyoyi. Waye ce zai tona masa kabari? Waye zai masa wanka? Wani irin kabari za a masa? Yaya za a yi? Duk wannan sanda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, dattijan arziki, Ya tsaya tsayuwar daka ya tabbatar da an yi su yadda suka dace. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sabi'an, na bakwai, qada'u siyamil fard min Ramadan anhuma, biya musu azumin watan Ramadan idan ana bin su wannan azumi din. A biya musu azumin watan Ramadan idan ana bin su. A nan malam ya kafa hujja da hadisi na Bukhari, hadisi na 1952, cewa liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda hadisin da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ke faɗa fi hadisi Aisha ta radiyallahu anha, cikin hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu. Fiyayyen halitta ya ce duk wanda ya rasu ake bin sa azumi, to waliyin sai biya masa azumi. Man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu, waliyin zai biya azumin. Azumin bakance wannan kusan jumhur na malamai ba su da saɓani akan haka. Azumin da aka dan samu saɓani kamar da malaka shine na Ramadan. Akwai da suke da fahimtar azumin watan Ramadan ciyarwa ya fi dacewa a masa zan akan me zan rama azumi. Daga ciki akwai kamar manyan ɗaliban Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid. Ɗaya daga cikinsu ya rasu a wannan kwanaki na coronavirus COVID-19, shi ne zama sanadinsa. Suna cikin manya-manyan ɗaliban hadisai, ɗaliban Sheikh Muhammad Nasir. In ka duba Sifatu Saumin Nabi sallallahu daga wajen shafi na 34 zuwa na 41, sun yi magana mai tsawo akan fahimtar su ana rama wa mutum azumin bakance, amma azumin Ramadana suna ga ciyarwa shi ya fi dacewa, a zo a ciyar masa kamar yadda aka saba ciyarwa ga wanda bai samu ikon yin azumi ba. Ala ayi halin, matsala ce khilafiyya, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan ana rama Ramadan ko ba a yi. A wannan wuri Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai yana da fahimtar ana rama. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah iya fahimtar za a rama. Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai yana fahimtar za a rama. Amma waɗannan irin su Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi suna ga ciyarwa za a yi a watan Ramadana. Wallahu ta'ala a'lam. Thaminan, na takwas, silatul rahim allati la tuwassal illa bihima, sadar da zumuncin da ba a sadarwa sai da su. Sadar da zumunci na cin abubuwa da ake yi na nagarta masu muhimmanci bayan rasuwar iyaye. Li hadithi Abi Burda radiyallahu anhu, saboda hadisi na Abu Burda, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Kala ya ce qadimtul Madinata fa atani Abdullahi Ibn Umar. Na zo garin Madina sai sahabi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya zo wajena. Faƙala, sai ya ce a tadiri lima ataituk? Sai Abdullahi Ibn Umar ya tambayi shi Abu Burda, ka san dalilin da ya sa na zo wajenka? Na'am, ka san dalilin da ya sa na zo wajenka? Yana tambayarsa. Kala, sai na ce ƙultu la. Abu Burda sai ya ce masa a'a, ban sani ba. Kala ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙul, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi ba'da. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ka ji sahabbai manya. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce man ahabba, wanda yake so, an yasila abahu, ya sadar da zumunci wa babansa ko mamarsa, fi kabrihi, alhali yana kabarinsa ko tana kabarinta, falyasil ikhwana abihi ba'da, to ya ziyarci yan uwan baban bayansa ko yan uwan mamar bayanta. Wannan iya cikin hanya mafi sauƙi na sadar da zumunci wa mahaifinka da ya rasu. Akwai wansa, eh, to in ka ziyarci wan kaman ka ziyarce shi ne. Akwai kaninsa, in ka ziyarci kanin kaman ka ziyarce shi ne. Kuma mafi kusanci da shi a alaƙar jini Shine mafi cancanta na ka ziyarta, wanda ya fi kowa kusa da shi na alaƙar jini. Har sai an rasa wannan kuma sai ka ci gaba da saukowa ƙasa-ƙasa ka ziyarci waɗanda Allah ya sa su suke raye. Idan mahaifiya ne ta rasu, akwai yayinta, akwai ƙanne, sai ka ziyarce su a matsayin ka ziyarce ta. Waɗanda suka fi kusanci da ita idan suna raye. Fa innahu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya cewa kana baina abi Umar, ya kasance tsakanin babana Umar, wa baina abika, da tsakanin babanka kai Abu Burda, ikha'un, akwai ɗan uwantaka, wa wuddun, da ƙauna. Fa ahbabtu, sai na so, an asila zalika, na sadar da wannan zumunci din. Shine nake sha'awar na sadar da zumunci ko da a bayan rayuwarsu ne. Yaya muke da lokaci? No, muna darasin awa ɗaya, saura minti nawa? Saura minti 8 ko? Iya da muhimmanci mutum ya ware takarda ya rubuta waɗanda suke ‘yan uwan mahaifi, ya riƙa sadar da zumunci gare su, waɗanda suke ‘yan uwan mahaifiya ya riƙa sadar da zumunci zuwa gare su. Kuma kamar yadda na faɗa, waɗanda suka fi haƙƙi na jini kusanci su suka fi haƙƙin a sadar da zumuncin gare su. Idan akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, haƙƙinsu ya fi nauyi. Idan babu su, sai a sauko zuwa ga waɗanda suke raye suka sawwaka. Mutum ɗaya da nake da shi da suke ciki ɗaya da uwa da mahaifina, uwa ɗaya uba ɗaya, a cikin shekarar ta gabata ya rasu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la